Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Rabi'atul Adawiyya kashi na 32 wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sati 3 kenan rabanta da sake jin wani soki burutsun zancen kalmar so, ko a text message bata kuma cin karo da shi ba, haka yake ta ake chatting ba wanda ya turo mata sako ta da sarkin surutu Dr. Suwaidi tunda ya bar wurinta bata kuma jin ɗuriyan shi ba, haka Malam Salim ko sun haɗu bata ba shi fuska balle ya kawo mata zancen wofi. Ubayyu kamar yau ya kasa sanar da ita sai dai ta ji umman shi tana yi wa Ummi magana, bata dai ji mai ummin ta ce ba ita a kai. Saraki kuwa Hamid Kairi ya bar ma aikin kamfen wanda tun sanda suka kwashi tsiya ta kiyaye ta. Faruwa hakan ya yi mugun jefa ta cikin jin daɗi da ka ganta ka san hankalinta a kwance yake. Dama ga shi cikin satin za su soma su jaraba su ta ƙarshe sai abin ya kuma faranta mata rai. Sabida za ta yi karatunta hankali kwance. Fitowar ta kenan daga library yin karatu sabida nan da kwana 15 za su shiga exam. Cikin tafiyar takama da aji ta nufi wajen motarta nan ta sa wa tumbinta wani abu kafin lokaci ya cika kanta a ƙasa yake. Shi ya sa ba ta lura da mutum ba sai ji ta yi ta ci karo da mutum ko kafin ta ankara har ya rungume ta tsam a ƙirjin shi yana jan wani numfashi tare da lalubo bakinta ta hanyar hura mata iskar bakinsa a goshinta da ta bugu ƙirjin nashi. Wani irin bincike jikinta ta yi ba tare da ta kalli ko waye ba, ta ɗaga hannu ta wanke shi da mari ta kuma ƙara mishi wani sai da ta yi mishi hawa uku ƙwarara sannan ta dube shi cike da fushi ta ce, wannan shine karo na farko kuma na ƙarshe da za ka kuma aikata irin haka a gare ni. Ta buɗe motar ta shige ta kulle da ƙarfi tana mai da numfashi sai kuma ta dafe goshinta ta furta, Malam Salim tab aikam ya cuce ni da ya haɗa ƙazamin jikinsa da nawa kuma wai a bainar jama'a don iskanci da tijara sai ga hawaye shar don takaici. Cikin mugun kunya Malam Salim ya silale ya bar wajen ɗalibai suna ta kuskus kuma mafi yawansu Allah ya ƙara suke mishi. Dama suna jin haushinsa ga shegen girman kan tsiya da iya tijara mace kowaye sai ita sai ga shi yau wata ta tijara shi a bainar jama'a kamar yadda yake yi wa wasu sai gulma ake yi duk gungun da duk wajen da ka je kenan Malam Salim sai ka ji zancen Malam Salim ya rungume wata kyakkyawar budurwa ta wanka mishi marka wanda kuma suka santa suka faɗi sunanta. Dafe yake da kanshi a cikin ofis ɗin sai kai da komo yake yi idanun shi sun mugun kaɗawa sun yi ja ƙiris ya rage su zubo da ruwa hawaye iya ɓacin rai yau ya gamu da shi wanda ya haddasa mishi kasa fita sabida gani yake yi za a iya nuna shi kamar mai zunubi a goshi. Tagumi ya zuba ya soma magana a fili, to wai ni da Malam Ali ya ce min in dai na yi wanka da ruwan da ya yi surkullen shi a ciki kuma na shafe jikina da turaren nan to ina ganin ta in tafi kawai na rungume ta aikin gama ya gama dole ta so ni ko da ba ta aure ni ba zan biya buƙata ta da ita yadda na so. Sai ga shi a karon farko na samu shahararrun maruka wanda suka kusa su mai da ni kurma ko makaho. Ai kam zan caza mata rashin mutunci ba dai ni ta mara ba alƙawari ne sai na sa ta kuka a bainar jama'a inda har na cika ni ɗin Muhammad Salim ne sunana wato ni Salim ta wulaƙanta a bainar jama'a. Ai za ta so samun abin arziki a final year ɗinta ni kuma zan bi duk hanyar da na san ba za ta samu komai ba sai tarin takaici.
Wannan alwashi ya yi maka kyau kam, mu zuba mu gani ko waye yake da nasara tsakanin ni da kai Muhammad Salim. Murya ta ya ji tana cewa da shi haka cikin tsawa, waige-waige ya soma ko zai ganta, amma bai ga kowa ba illa ma wani mari da ya kuma ji a fuskar shi, ai kam bai san sanda ya wani zabura ba, a take ya zame ya faɗi ƙasa tim, hannunsa ya bugu a tiles sosai, ƙara ya ƙwalla yana yarfa hannu, sai ji ya yi kamar hannun baya jikinsa, da alama karyewa ya ko gocewar ƙashi. Ya yunƙura ya ji ya kasa motsi, sai kawai ya soma kuka yana faɗin, "Don girman Allah Rabi'atu, ki yafe min, na tuba." Dariya ya ji an kece da shi, zuwa can ya ji an ce, "An yi ma afuwa da ba don halinka ba, sai don girman Allahn da ka faɗa, amma kul ka kuma kula ta domin ba ajinka ba ce, tsarkakakkiya ce ita, ba ta tare da dattin zina irin ka." Sai ƙifta idanu yake yi, jin an yi shiru ya sa ya tashi ya fice da sauri ya faɗa motarsa ya bar school ɗin gaba ɗaya. Tana cikin motar har time ɗin shiga exam ɗin yayi, ba ta sami cin komai ba sai kuka da ta shaƙa ya ishe ta. Haka nan ta fito baya ta gyara fuskarta ta nufi hall cike da kuzari domin ji ta yi ta nemi ɓacin ran da take ciki ta rasa. Daga fitowa waje daga cikin motar wani sanyi ta ji yana shigar mata zuciya. Cikin lokaci kalilan ta kammala amsa duka tambayoyin, sai kawai ta gyara zamanta tana ta nazarin masu cizon biro, wasu kuma na aikin share zufa, wasu kuma tsaki suke ta ja, yayin da wasu sun duƙufa wajen rubutunsu. ‘Yar dariya ta saki kaɗan tana mai furta, "Jami'a kenan gidan bankashi," in ji wani mawaƙi. Ko da ta fito Kairi ta gani jingine jikin motarta tana jiranta, tana isowa ta dalla mata harara ta ce, "Malaman su ba zan sauƙi malama, ni fa ba zan sauke ki ba, sabida haka sai ki kira ɗan mijinki ya zo ya kwashe ki tunda ya zama direban ki." Amsawa ta da, "Ai kam kin yi kaɗan Mrs. Yaya Hamid, insha Allah, kuma kin san ba don wani uzuri da ya sa dole sai na shigo school ɗin ba, ai da baki sa ki gani yau ba, balle ki nemi min iskaro." "Eh, na ji dai, ba zan ɗauki mai ciki a motata ba eh." Dariya Kairi ta sa tana shafa cikinta, sai kuma ta fusge mukullin motar ta buɗe driver seat ta zauna. Cikin dariya da wuya ta ce, "Sai dai haka, amma yau kam ba zan tuƙa ki da tulelan cikinki kamar wacce za ta haifi yara 10 ba. A da wuya wallahi zan shuka miki tsiya fa tam. Mantawa kika yi girbewa za ki ba shuka ba." Ki ta yi wa motar tana mai cewa, "Kin san Allah zan yi gaba na barki a nan tam." Shigowa ta tana hararta, "Ba sai ki tafin ba in gani, Allah da ko gida kika kai sai kin dawo kin ɗauke ni." Ta ce, "Eh mana, na san jinninki shi zai sa ya koro ni ko da ban yi niyya ba." Murmushi ta sakar mata tare da kwantar da bayanta a ta soma bata artabin su yau da Malam Salim. Dariya sosai Kairu take yi wanda sai da Adawiya ta ce, "Kin ga malama, sai ki kalli gabanki da kyau, kada ki watsar da mu a titi a banza." Gintse dariyar ta, hankalinta na kan titi, ta ce, "Wallahi na ji zancen nan wajen wasu ɗalibai suna ta gulma, har wasu na nuno ni, amma sam ban gane zancen da suke yi ba, ashe cewa suke yi ga ƙawarta can. Allah sai yanzu na gano hakan." Ta ci gaba, "Ai kam dai yau kin yi maganin ɗan buhu mai kama da kwalta. Ni ban ga abin so a jikin tumin nan ba, mata ke zubar da ajinsu a kan shi. Kai Allah ya yaye ma sakarkarin mata masu zub da kimarsu a idanun sakarkarin maza." "Amin," Maman Twins ta faɗa. "A akan madam barni a ɗaya, amma twins kam sai dai a ƙugunki ko a na Maryam don kun fi ni faɗi." Tashi zaune tai tana mai cewa, "Ayya bestie, har tuno kin tuno min da ita. Wallahi yau na ji kewarta sosai, bari na taɓo ta in ji." Ta faɗa hakan tare da soma dialing number ta. Ko da suka isa bakin gate ɗin gidan Kairi sai ta ki tsayawa ta sauka, wai sai ta shiga ciki. Suna shiga ta gyara parking tare da zare key ɗin.
Ta nufi cikin gidan da gudu, ba ta ko jin nauyin jikinta. Cikin bishiya da wuya ta bi bayanta tana shiga, sai ta ja da baya ta yi tiris tana duban Kairi wacce ke tsaye gefen Hamid tana yi masa raɗa. Shi kuma sai murmushi yake yi idanunsa na kanta. Komawa da baya za ta yi ta tsinkayi muryar Kabir mijin Kairi yana cewa, "Haba antinmu, ko gaisawa ai kya tsaya mu yi kafin ki wuce ko?" Dubansa ta yi ciki yaƙe ta ce, "Ka yi haƙuri ban lura da kai ba, ya kake a ofis?" "Alhamdulillah, to ki shigo ki zauna ko ruwa ki sha mana." Ta ce na gode tare da ficewa bayan ta auna kai wani kallo tana fita wajen gate. Cikin sa'a kuwa sai ga mai Napep babu kowa a ciki, da sauri ta tare shi ta shige tana mai sanar masa da inda zai kai ta. Bata san ta ina Hamid ya bi ba da har ya wuce su ba tare da ta lura ba, sai ganin shi ta yi jingine a jikin motarta a bakin gate yana jifanta da wani kallo wanda ya haddasa mata shigewa ciki da sauri ta bar shi da mai Napep su ƙarata can. Zaune take a gefen gadonta ta rage kayan jikinta ta koma daga ita sai brazier da leggings. Waya take yi da Kairi sai masifa take ta zuba mata akan abin da ta yi mata, ita kam sai dariya take mata. Gimtse kiran ta yi ganin ta maida ita shashasha. Rigingine ta kwanta tana kallon silin don bata taɓa kawo cewar wani zai shigo ba ko kuwa Ummi ce. Tura ƙofa ya tare da shigowa kai tsaye, ganin a yadda take yasa shi ya yi saurin juya baya. Yana cewa, "Dala malama tashi ki suturta jikinki, magana na zo mu yi." Naƙi naƙi ɗin ta faɗa a tsiwace ba tare da ya juyo ba ya amsa, "Zan baki mamaki kuwa." "Ok to bismillah, ai gani nan a gabanka, bani mamakin isha." Wani uban juyi ya yi nufo ta gadan-gadan, aikan bata san sanda ta nemi hanyar tsira ba. Ko kafin ta iso ƙofar toilet tuni ya damƙe ta cikin salon mugunta. Ya matse dantsen hannunta ta kwalla ƙara, ya yi saurin janyo ta jikinsa tare da rufe mata baki da hannunsa. Wani baƙon lamari ta ji yana kawo mata ziyara a cikin jijiyoyin jikinta, jin ta kwance a ƙirjinsa da ta yi cikin azama ta fincike jikinta tare da tura shi baya da ƙarfi tana mai nuna mishi hanyar fita, sai mai da numfashi take ta kasa furta ko da kalma ɗaya. Jingina ya da garu yana ƙarewa figure ɗin ta kallo, ashe dai yarinyar ba ƙwaila ba ce, ya furta hakan a fili tare da matsowa inda take tsaye. "Wayyo Ummi zai lalata miki ni," abin da ta ce kenan cikin ihu tana kuma lalubo hijab ɗinta don ta suturce jikinta, domin sai yanzu ta tuna marabarta da tsirara kaɗan ne, ashe dai ya fi ta gaskiya da ya ce ta suturta jikinta, amma sai ta tsaya yi masa iskancin banza. Dariya ta bashi sosai ganin yadda jikinta ke rawa, sai kawai ya ja ya tsaya yana mai ƙarewa mazaunanta kallo. Tana samu ta saka hijabin sai ta jiyo ta marairaice cikin sanyi ta ce, "Na haɗa ka da girman Allah Hamid, kada ka sake shigo min cikin ɗaki ba tare da ka nemi izinin shigowa ba. Na san ka sani sama kan bai dace a cikin addininmu ba." "Haka ne, to a yi min afuwa." "Afuwa ɗaya ɗaya ne shine ka fice min a ɗaki kawai. Zan fita amma sai kin saurare ni." Ta ce ina jin ka. "Ok to mu zauna mana," ya faɗa. Zama ta gefen gado shi kuma ya zauna saman stool yana mai fuskantar ta. Harara ta cilla mashi, "Ka san Allah in baka daina yi min irin kallon nan ba za ka sani, na dai gaya ma." Sosa sumar kanshi ya yi tare da lasar labban shi yana murmushi ya ce, "Ke ɗin ce yau na ga zahirinki fiye da yadda nake hasashe, ashe dai tuni kin tashi a ƙwaila har kin koma." Da sauri ta ɗaga mishi hannu ta dakatar da shi tana mai cewa, "Hamid kake kowa, oya fice min a ɗaki tun da rashin kunya ta haka." Miƙewa ya kamar zai fice sai ya shammace ta ya hayo bed ɗin yana cewa, "Bari dai na nuna miki gaskiyar zance cewa ke ɗin matata ce tuni, don ki sani ko ɗan uwana ma ƙwacen ki ya yi min sabida na riga shi furta son ki a zuci, shi kuma ya riga ni a baki."
Wani tsalle ta yi, shi dai bai san yadda aka yi ba sai ganin ta yi tsaye bakin ƙofa tana yi masa mako masa rara, sannan ta ce, "Ka kiyaye ni Hamid, Allah zan nuna maka bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne." Tana gama faɗin haka ta fice daga ɗakin. Shiru yayi ya faɗa kogin tunani har da aka yi ta isa ƙofar fita ba tare da ya ga sanda ta isan ba. Anya yarinyar nan ba ta tare da muzutsai kuwa? Ya tambayi kansa a fili. Fitowa ya zuciyarsa cike da tunani da matakin da zai ɗauka na kawo ƙarshen wannan yawo da hankalin da take yi mishi. Saukowa ya tadda Ummi tana yi wa Ummul Bait kitso, ita kuma sai kubce-kubce take yi. Ba ta so, tana ganin sa ta rugo wajensa ta kankame mishi kafafun. Ɗaukan ta yayi yana cilla ta sama ta soma ƙyalƙyalta dariya. Au dama wai baka tafi ba? Cikin jin kunya ya amsa, "Eh Ummi, na tsaya ne na gama maganar da za mu yi kuma mun gama, ta amince da ɗaura auren gobe Juma'a. In ya so in ta kammala jarabawa sai a yi bikin tarewa kawai." A masha Allah, to ai hakan ya fi, Allah ya kai mu goben lafiya. Ba kunya ya amsa da amin Ummi. Ficewa ya ɗauke da Ummul a hannunsa bayan ya sanar da Ummi za ta raka shi ne gidan kakannin shi na wajen mahaifiyar shi. Adawiya kuwa tana jin fitarsa ta fito daga inda ta ɓoye, wato cikin rum ɗin Ummi. Sai tsaki take ta ja, tana shiga ɗakin ta ta ji ana sakin guda ta waiga. Dama da hagu ba ta ga kowa ba kuma guda sai kuma fitowa yake. Zama ta yi ta fashi da kuka tana faɗin, "Uncle, wai bikin aurenka ake yi kenan shine ka cika min ɗaki da hayaniya haka?" Dariya ta ji ya fashi da shi tsawon lokaci sannan ya tsagaita ya ce, "Eh kam, gobe za mu kuma halartar ɗaurin aure a karo na biyu." A wai dama aure na biyu za ka yi kenan? Ke dai ki sa ido ki sha kallo, gobe ko me za ki gani, domin abin naki ne maganin a kwaɓe ki. Taɓa baki ta yi tare da miƙewa ta nufi bathroom tana cewa, "Ni kam ka daina jefa ni cikin shirgin ko na jini." Cike da dariya ya amsa, "To na bari, mai babban suna Mrs. AH, faɗin aminiyarki Kairiya." Kin ce mishi komai ta yi tare da shigewa toilet saboda ta san neman magana yake ji da ita yau. Tallafe fuskar sai da hannayensa biyu ya zuba mata idanu yana kallonta sosai ta bashi dariya, amma sai ya ciji bai yi ba. Ga tsoro ga tsiwa sun haɗe mata. Jin shiru bata ji sauka komai ba ya sa ta ɗago kanta wanda ta cusa tsakanin cinyoyinta. Dubanta ta sauke a kansa cike da tsoro sai kuma ta gyara zama tana jifansa da wani irin kallo. Ta yamutsa fuska ta ce, "Ka san Allah Hamid, in baka fita a shirgina ba lallai ina dab da shuka maka rashin mutunci, kuma ka sani wannan auren sunansa kwantacce sabida yadda kai ruwa kai tsaki ka zauna ka girba 'yan girbau ɗinka ka ce na amince da kai, haka nan za ka koma ka warware shi da kanka eh." Ta ƙarasa maganar cikin murguɗa mishi baki. Bai ce da ita komai ba illa jijjiga kansa da ya yi ya juya ya yi wa motar ki yana ƙoƙarin hawa saman titi. Ta ja dogon tsaki ta ce, "Jarabatu kawai." Fasawa titin ya koma ya gyara fakin ya kashe motar ya yi winding ɗin gilas ɗin sannan ya soma ɓalle botir ɗin rigar shi ta ciki. Dama tuni ya fidda babbar rigar ya ajiye gefe. Cike da tsoro take duban sa ya watso mata rai a ɗaya ce, "Jarabar zan so ma nuna miki tun yanzu, kin ga sai ki shirya zama da jarumin maza." Cikin rawar murya ta tare shi, "Hamid kaga ba na son rashin kunyan nan naka, don haka kai saurin maida ni inda ka ɗauko ni tun ban tara maka jama'a ba." Ƙara ɓata rai yayi yana cewa, "Lallai sai na kawo ƙarshen rainin da ya shiga tsakaninmu, wataƙil za ki fi gane ni ɗin ba na ɗaukan wargi." Backseat ɗin ya dawo ya ƙwalalo idanunsa ya hura mata iska a bakin shi. Ko kafin ta buɗe su tuni ya fusgo ta ya jefa ta cikin ƙirjinsa ya matse gam. "Wayyo ummina," abin da ta furta kenan cikin ƙara, hakan ya ba shi nasarar haɗe bakinsu waje ɗaya.
Kissing ɗinta yake yi tare da romancing kamar wani mayunwacin zaki. Ya ɓata lokaci sosai yana aika mata da saƙonni masu zafi, kuma haƙiƙa ta ɗau zafin domin jikinta sai rawa yake yi tana ture shi, amma ko gezau bai yi ba. Sai da ya gaji don kansa sannan ya janye yana mai da numfashi da ƙarfi. Ta tura shi baya ta soma yin magana cikin tsiwa tana haki. Hamid, na ce ba na son irin wannan abin. Allah za ka sani dan in dai har baka daina yi min haka ba. Ta ƙarasa cikin gwama numfashi tare da kai hannunta tana goge bakinta tare da tsirtar da yawu. Kallonta ya sosai ya gyaɗa kai tare da cije lips na ƙasa. Wallahi haɗuwar mu da ke ba zai yi miki kyau ba yarinya. A'a, ƙwaila ce dai ko kamar ta ne. Ta ce cikin hararsa. Dariya ya kyalkyale da shi tare da saurin tura hannunsa cikin rigarta ya damƙi ƙirjinta. Da kyau ta ƙwalla ihu, ya kuma sakin dariya ya kai bakinsa dab da kunnenta ya ce, "Yanzu na fahimci komai ya gama nuna a jikinki, don haka kin tashi da ƙwaila kin koma." Cizon da ta manna mishi a ɗan yatsan hannu shi ya haddasa mishi rashin ƙarasa abin da ya yi niyyar faɗa. Ƙara ya saki yana duba ɗan yatsa, ita kuma duban nashi take yi fuska ɗauke da murmushin mugunta. Bai ce komai ba illa mai da rigarsa da ya yi tare da komawa driver seat ya kunna motar ya daidaita saman titi. Ganin ya nufi hanyar koma gida ta saki dariya mai sauti ta ce, "Allah ya so ka da za ka mai da ni gida don har na soma tunanin matakin da zan ɗauka a kanka, amma yanzu ka fita ka fita ko ba sabulu." Juyowa ya kalle ta kaɗan sai ya mai da hankalinsa kan tuƙin bai ce komai ba. Kuma ka sani ban san wannan auren, don haka muna isa ka san abin yi ko in baka mamaki. Ba tare da ya juyo ba ya amsa da duk na riga na gama fahimtar inda kika dosa, wato na motsa miki inda yake miki ƙaiƙayi shine kike ta takala ta in aikata mai gaba ɗaya ko? Shiru ta cike da takaici ya kalle ta ya kanne ido, dama na san wajen ya yi maki tsatsa yana buƙatar sabis. Inna lillahi, Hamid, wai dama haka kake da iya sharri da iya batsa? Gaskiya abin da ke binne a ranki nake faɗa, in kuma ba haka ba ne bari na tsaya maimaita abin da na miki ɗazu in baki amsar saƙon, ba sai na baki babban abin da kike buƙata ba, kuma ni kam ba batsa nake yi ba, ko kin manta ke halaliya ta ce wacce za mu dinga bayan mun riga da mun zama abu ɗaya. Kuka ta saka mishi sosai, murmushi ya saki mai sauti ya ce, "Wato salon na baki yaƙin naki mai yawa shine kika saka min kukan kisa ko?" Ƙara volume ɗin kukan ta yi bai kuma ce mata komai ba har suka iso gida ya yi fakin. Za ta fita ya yi saurin kamo hannunta ya riƙe gam yana mai cewa, "Ki shirya amsar ajiyar baby na a cikin kowane lokaci domin ina son kafin ki tare ƙwallo na ya shiga raga mu samawa ɗan uwa. Mu samawa brother takwara. Sake ni malam ko in nuna maka wace ce Adawiya," ta ce da shi cikin fushi. Ƙara matse hannun nata ya yi ya rintse idanu don azaba ta buɗe rai a ɓace ta ce, "Wallahi Hamid zan baka mamaki." A hankali ya ce, "Sosai ƙarfin halinki yake burge ni, sai dai ki sani ni ɗin jarumi ne wanda kurin mace baya yi min komai, haka ni ɗin bana wasa akan abin da nake so, sabida haka sai ki shirya zama da jajirtaccen namiji mai saka mace kuka a fagen aika saƙon ƙauna, ina fatan kin fahimta. Sake ni na ce, in an ƙi fa? Ya tambaye ta. Banza ta yi masa don ta fahimci burga baya yi mashi komai, haka kuma yanzu ta soma tsorata da lamarinsa. Dariya ya saki kaɗan cike da tsokana ya ce, "Na gano my sweet ta fi ki jarumta domin ita ba haka take min ba." Wani fusga ta yi hannunta tare da ɓalle murfin motar ta fice a fusace ta nufi ciki, ranta na yi mata wani irin ƙuna. Mazaunanta ya bi da kallo yana sakin murmushi sai kuma ya tura hannayensa duka biyun cikin yalwataccen sumar kansa. Ya mutsa yana mai furta, "Hakika na soma sanki da ƙaunar ki Rabi'atu tun ranar da kika soma koya wa sista Kaira hankali Kuma ita ce ranar da na soma kasa barci a kan son ɗiya mace. Don haka haƙuri za ki kawai ki bari mu shimfiɗa rayuwa mai cike da nagarta. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.